Bismillahirrahmanirrahim. Ban so haka ba. Babi na shida. Washe gari da aka sallama Anisa daga asibiti, sai da Mufida ta makara don kwana 2 bata samu isasshen barci ba, saboda zaman jinya da ta yi. Malam Ma'azu ya so ta haƙura ta ɗan huta sai gobe ta tafi gidan aikatau ɗin. Ta nuna tana son ganin Anisa ne don ita ce kaɗai mai kula da ita. Ta ki faɗin gaskiyar tana tsoron Hajiya ta zabtare mata albashi ne. Ba ta son Hajiya ta cire mata kuɗin fashi ne. Isar Mufida gidan ke da wuya ta ji gunjin kukan Anisa. Da sauri Mufida ta ƙarasa shiga falon saboda gunjin kukan Anisa da ta ji. A tunaninta ko jikin ne ya motsa, amma ganin Hajiya da Fa'uz akan Anisa tsaye ya sa ta yi turus tana bin su da kallon mamaki. Ɗaya bayan ɗaya. Da ƙarfi ta sauke ajiyar zuciya, Duk da mamaki bai bar fuskarta ba. A fusace Hajiya Aina ta ce, "Wallahi tallahi ba za ki haifa min shege a gida ba. Yau dole ki bar min gidan nan. Kenan ma ficewa kike yi yawon gantalinki in bana nan. Sannan da tsabar rashin ta ido ki zo gidana kina laulayi har ki haife ga zauren danduko." Anisa da ke rusa kuka cikin rashin hankali ta ce, "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri ki taimake ni. In kin kore ni ban san inda za ni ba, wallahi ba ni da kowa kuma ba na yawon gantali. Ki rufa min asiri don girman Allah." Hajiya Aina ta ja tsaki kana ta ce, "Maganar banza da na wofi, yau ga zancen ɓuri in ji tusa. Don Allah yi min shiru kada yanzu in fasa miki baki ya yi jini a banza. Lokacin da za ki yawon iskancin kin mance ba ki da kowa sai yanzu. Ok, kina nufin ke ba 'yar iska ba ce, a ruwa kika sha cikin kenan? Ko kuma shi cikin ya kawo kansa? Kai a'a, da alama tsirowa ya yi ko?" Duk bayan ta gama zuba wannan zancen sai ta nuna mata hanyar fita ta ce, "Tashi maza ki bar min gidana kafin yanzu in sa a naɗa maki na jaki. Dan ba ruwana da cikin da ke jikinki, dan ke ma wurin yin sa ba kunya kika ji ba. Balle in yanzu in kunya ko tausayinki." Cikin zafin nama Mufida ta zube a ƙasa gaban Hajiya. Tana hawaye sannan cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri ki rufa mana asiri." Don yi min shiru, Hajiya Aina ta katse ta cikin ƙaraji sannan ta ci gaba da magana. "Rufa min bakinki a nan kada in huce a kanki. Wa ya sani ma ko bakin ku ɗaya ko kuma tare kuke yawon leƙe-leƙen ku. Na bar ta ma tun daga gidan magajiya 'yar iska mai tara 'ya'yan shegu, sannan mai yaye 'ya'yan bariki. To ba dai a gidan nan ba." Ta shiga jan Anisa ƙi kamar ƙazantaccen kayan wanki. Anisa ta fasa ihu ta ƙwace kanta cikin kuka ta ce, "Wallahi Hajiya ni ba 'yar iska ba ce, cikin nan ne ɗan nan gidan ne ubansa, dan Fa'ut ne ya yi min fyaɗe." Kuma wasu lafiyayyun mari ne masu kama da junansu da ya sauka akan fuskarta ta ga wasu taurari kala-kala ya sa ta yin shiru ba tare da ta shirya ba. Hajiya Aina ce ta zuba mata wasu maruka tagwaye biyu ji kake fas fas, sannan ta tunkuɗa ta wajen falon tana huci kana ta ce, "Ke ɗin banza, har kin isa ki yi wa ɗana sharri, wallahi a hirɗinki. Idan har danginku za su haɗu na fi ƙarfinsu ba ma ke ba shegiya 'yar matsiyata." Mufida ta fasa ihu ta ce, "Wallahi Hajiya da gaske ne shi ne." "Da gasken ubanki, yanzu kya bi ta shegu 'ya'yan matsiyata." Hajiya Aina ta katse ta da muguwar ashar, "Ke ma yanzu sai ki bi ta." Ta nuna Anisa ta ce, "Wallahi in na dawo na same ki za ki yaba wa aya zaƙinta." Ta wuce cikin ɗakin barcin ta fu. Fa'ud da duk abin da ake yi ya zuba masa ido ya miƙe cikin halin ko in kula ya ce, "Daɗina da gobe saurin zuwa, Dukkan ku ba ku san duniya ba. Na yarda ku shashashai ne, ha ha ha. Wani aiki sai yaron Mala'u. In bugi talaka in hana shi kuka, in taka shi kamar takalmi ba mai ce min dan meye." Ya fice yana ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Hajiya Aina ce ta fara fitowa fu tana ƙwala ma Malam Zakari mai gadi kira. Da sauri ya zo jikin shi yana rawa ya zube gabanta saboda shi ma tsoron masifar ta yake yi. Ta kalle shi a hargitse kana ta nuna Anisa ta ce, "Yanzu yanzu ka fitar min da wannan abar, kuma ko da wasa ka ƙara barinta ta shigo man gidan nan a bakin aikinka." Da ƙyar Anisa ta miƙe ta ce, "Hajiya don Allah ki bani sauran kuɗina, komi ƙanƙantarsa in riƙe don ban san inda zan nufa ba. Gashi ba ni da ko sisi a hannuna." Hajiyar ta dallara mata harara sannan cikin gatsali ta ce, "Zo ki danne ni ki ɗiba idan kina da ƙarfi. Dan ƙarfi ya ci garu ya danne." Haka Anisa ta miƙe ta fice tana haɗa hanya.
Mufida da ta daskare don tsabar baƙin ciki ta saki wani marayan kuka mai ban tausayi, har Anisa ta fice ta dawo cikin ɗaga murya ta ce, "Hajiya, ba zan taɓa yafe maku cutar da kuka yi min ba. In Allah ya yarda sai Allah ya saka min. Sai kin neme ni lokacin da ganina zai miki wahala. Sannan da izinin Allah sai kin ɗanɗana baƙin ciki ta hanyar talaka fiye da yadda kuka sani." Kasancewar duk wani aiki yanzu yana wuyan Mufida ya sa aikin ke mata yammaci. Tana kaiwa dare. Yau da yake Lahadi ne ya fi kowace rana aiki, ya sa Mufida sai da ta kai bayan sallar isha'i. Ga shi lokacin sanyi, ba yawan mutane a waje, sanyi na ɓoye su. Ta fito tana addu'ar samun abin hawa don jin garin da ta yi tsit. Sauri take ta zabga kamar za ta tashi sama. Ga tsoro fal cike da zuciyarta. Kamar daga sama ta ji an ce tsaya, da kakkausar murya aka yi maganar. Jikin Mufida ya shiga kyarma ganin wani garjejen ƙato ya bayyana a gabanta da baƙin kaya. Ni kaina sai da na ji tsoro. Suka shiga rawa kamar wacce ake kaɗa ma gangi, amma sai na ɗauki hannuna na toshe bakina saboda kukan da na ji yana shirin ɓarke min. A dake ya furta, "Daga ina?" Cikin inda-inda Mufida ta ce, "Daga gidan aikatau." Mutumin da har lokacin Mufida bata san fuskarsa ba ya fashe da wata mahaukaciyar dariya. Sai da ya yi maishi don kansa ya tsagaita ya ce, "Ba lalle ba ne ki ƙage ni. Sannan na faɗa miki in kere na yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Na daɗe ina bibiyar ki don cikar burina. Yau zan fanshe marina tunda na ga baki tare da wahalallen naƙasasshen tsohonki. Ina ma yana nan ya ga yadda zan maki rashin mutunci a gaban idonsa, ko zuciyarsa ya buga ya mutu don takaici, ke ma ki huta da wahala." Mufida cikin duhu ta ƙwalalo ido, ga zuciyarta na mata wani lugude kamar ta faɗo don tsabar tsoro. Ya ƙara faɗin, "Yanzu wuce mu je," don faɗuwa ne ta zo daidai da zama. Mai aikatau ta haɗu da mai aika-aika. Mufida ta zube a ƙasa tana roƙonsa gami da magiyar ya rufa mata asiri. Cikin murya mai ƙara ya ce, "Mu je na ce." Ai saboda tsananin gigita da Mufida ta yi da tsawar da ya buga mata, bata san lokacin da ta tattara hijabinta ta falfala da gudu ba, shi ma rufa mata baya ya yi da gudun gaske. Haba, ai ni ma sai na bi su a baya. Gudu Mufida take yi wanda na tabbatar bata san sana da wannan gudun ba. Ta yi masa tazara sosai wanda yana fita lungun da ta fita ya rasa ina ta bi, saboda hanyoyin sun karkasu. Ni kaina baccin na san gidansu da na sha haushi. Ni ma na yi masa gwalo. Ta gefe na bi bayan Mufida. Cizon yatsa da takaici kam ya sha shi mara iyaka, saboda ya ga samu ya ga kuma rashi. A guje Mufida ta faɗa ɗan tsukakken gidansu ta rufe ƙofa bam, sannan ta ƙarasa shiga tana numfarfashi. Lafiya? Tambayar da Malam Ma'azu da Inna suka haɗa baki wurin mata kenan a ruɗe. A ruɗen ita ma ta ce, "Wallahi wani ɗan iska ne ya biyo ni, wai sai na bi shi, da ƙyar na sha." Malam Ma'azu ya ce, "Subhanallah, me kika yi masa? Kuma baki san shi ba?" Ta girgiza kai alamar a'a, don sam ta manta da matashin da ta taɓa fallawa mari a kwanakin baya ya ce zai ɗau fansa. Shiru ne ya biyo baya na wasu daƙiƙa. Mufida a saɓale ta samu wuri ta zauna, can Inna ta ce, "Amma malam, me zai hana kawai in har magariba ta yi mata can to ta kwana kawai?" Malam Ma'azu ya ce, "Kayya, Abu, ai duk wani shaiɗanci da shaiɗanu ke yin sa to sun fi aikata shi da daddare. Ni wallahi ina tsoron gidajen masu kuɗin nan, zuciyarsu a bushe take, balle ki sa ran za a samu ɗigon imani a ciki." Inna ta nisa kana ta ce, "Amma ni gani na kamar shi ne mafita mai sauƙi, domin ka duba ka gani yau baicin Allah ya kare ai da sai dai mu tsinta mugun labari. Kaga ko tun da haka ya fara faruwa ba mu san iya lokacin da ya ɗauka yana fakonta ba, ƙila kuma ya ci gaba da fakon nata. To in har magariba ta yi mata a can ta kwana, ba wai nufi na ta koma dindindin da kwana a can ba. A'a, a gani na da baƙi gara baƙi-baƙi." Mufida kam zaune ta yi tana sauraron tattaunawar iyayen nata, amma ita kanta ba ƙaunar kwanan take yi ba, sai dai da wata ƙaddarar gara wata. Duk da ni kam zan iya cewa kamar gaba kura ne baya zaki a wannan mafitar. Mai karatu, mu je zuwa. Sanadin ƙaddara ne. Mufida ta ci gaba da zuwa aikin ta da barin Anisa aiki. Kimanin wata 2 kenan Hajiya Aina ta ƙi ɗaukar wata mai aikin. Duk da ayyukan na yi ma Mufida yawa, haka take yi tunda nema take yi, ba ta da damar ƙorafi. Hankalinta bai wani tashi sosai ba. Cas cas ƙarar tafiyar da Mufida ta tsinkaya kenan tana ƙoƙarin markaɗa abarba a blender. Ganin Hajiya Aina ya sa ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi kana ta ce, "Sannu Hajiya, kina buƙatar wani abu ne?" Ta yamutsa fuska kamar ta ji wari ko ta ga abin ƙyama ta ce, Ko kin gama aikin da wuri kada ki tafi, ki tabbatar kin tsaftace sashin baƙi domin gobe zan yi wasu muhimman baƙi. Ni na fita, ta juya tana takon nan nata na ƙasaita. Ko sauraron amsar da Mufida za ta ba da ba ta yi ba. Mufida kam don tsabar takaici ji take kamar ta kwarma ihu, idanuwanta sun yi raurau. Kaɗan take jira ta fasa kuka, aikatau kamar ta siye ta, ba wani tausasawa bare rausayawa. Sannan ba wani abin kirki ake biyan ta ba, ba halin nuna damuwa. Sai misalin ƙarfe 9n dare ta kammala tsaftace ɓangaren da Hajiya Aina ta sa ta, ga wata azababbiyar gajiya da ke damunta. Sai dai kuma hankalinta ya fi da son ta je gida, domin a yau zuciyarta na matsa mata ta tafi ga dare ya yi. Ta zauna gefen gado ta zabga tagumi ta rasa mai ke mata daɗi. Tunani ne ya addabi ƙwaƙwalwarta. Allah sarki Anisa, ta furta a fili. A firgice ta miƙe sakamakon bugo mata ƙofa da aka yi cikin tashin hankali. Jarab aka shigo kamar an hankaɗo wanda ya faɗo ɗakin. Idanuwanta suka sauka kan Amir da ke tsaye ya zuba hannu a cikin baƙin wandon da ke jikinsa. Fuskar nan murtuk kamar bai taɓa dariya ba. Ya kalli Mufida a wulaƙance ya ce, ke wai me kika ɗauki kanki ne? To bari ki ji, wallahi wannan shine karo na ƙarshe da zan ƙara miki magana kan tsaftace mana ɗakunanmu. Ba zan kuma maki magana a kai ba, amma za ki sha mamaki. In kuma kina ganin wasa ne ko ban isa ba, ki ci gaba. Mufida ta sunkuyar da kai ƙasa cikin raunaniyar muryarta ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Ban zo gidan nan don na dinga yi muku gyaran ɗaki ba. Ya ja tsaki sannan ya ce, ba za ki iya ba mana saboda ga mu mayu ko dodanni masu cin mutane. Me amfanin ki a gidan nan in ba aiki ba? Na gama magana, kada Allah ya sa ki, wallahi ya saki kwaɓa ya fice. Kawai abin shi. Irin shi ya san abin da zai aikata. Mufida ta ƙara komawa bakin gado ta zauna da ɓas, kana ta ɗaga hannuwanta sama ta ce, Ya Allah, ina neman taimakonka ka taimake ni, ina neman agajinka ka agaje ni. Ya Allah, ka shige min gaba ba don halina ba, ba don yawan zunubaina ba. Ya mai kowa mai komai, ka shiga tsakanina da dukkanin wani mugu ko muguwa, ka kare ni da kariyarka. Ya Allah, ta ƙarasa maganar tana hawaye. Ba ƙarsashi ta miƙe ta nufi ɓangaren su, kasancewar ɗakin Fa'ut ne a farko ya sa shi ta fara shiga. Bayan ta wanke tsaf ta goge, sai dai saboda wanke wasu ƙananan kayan shi da ta yi gaban hijabin ta ya jiƙe, kasancewar hijab ɗin yana da tsawo. Ta sa ruwa ta ɗauraye ta fito ta shanya a ƙofar shiga ɗakinsa. Sannan ta gyara masa wurin kwanciya. Ta share tsakar ɗakin ta goge. Ba tare da tunanin komai ba ta wuce ɗakin Amir don ta ga in suka fita. Sannan kuma ƙwarai suke kai dare ba su dawo ba. Shi ma bayan ɗakinsa ta fara gyara, amma shi baya barin kayan datti. Ta fito tana baitin nata na fama. Soyayya ba zan ƙara ba sai wata rana, kai uzuri guna na yi a baya ban ji da daɗi ba. Tana yi tana gyaran gado. Ta gama ta duƙa shara. Duk da alamomin gajiya sun bayyana tare da ita, kawai sai ta ga hannunta na rawa, karar jikinta ne ya bata ana kallonta. Da sauri ta kalli ƙofar shigowa ɗakin. Fa'ut ne da Amir sun zuba mata namujiya, suna kare mata kallo. Bata san sanda ta saki tsintsiyar hannunta ba ta yi bayan ɗakin da gudu saboda tsarguwa da kallon da suke mata. Kamar ranar suka fara ganinta. Ta kalli kanta tana numfarfashi tare da wani rawar jiki. Kamar mai jin sanyi ta ce a fili, to ko don ba ni da hijabi ne, da ma na sani ko da ya jiƙe in bar shi a jikina kar in cire. Ko da yake ban tunanin za su dawo nan kusa ba. Da ita kaɗai take maganar kamar ta zare. Lokacin da Mufida ta shige bayi da sauri su ma suka yi baya. Amir ya fara sakin ajiyar zuciya, kana Fa'ut ya kalli Amir ya ce, amma Big Bro, kaga kaya ko kaga abin da na gani, mace da ƙirar Coca-Cola a zahiri. Amir ya yi wani malalacin murmushi sannan ya ce, ai babban kaya ma kuwa, ni na ga siffofi karo na biyu a zahiri. Fa'ud ya ce, tabɗi, gaskiya raina ya biya, dole in biya ni ma. Duk da ba na son baƙar mace, wannan kam siffofinta sun make ni, sun fisgi zuciyata. Ban shirya ba, ta shiga raina ban shirya ba. Amir ya yi wani taku na ƙasaita ya ce, da farko ka san ni ne babba da kai, sannan abu na gaba ya zama dole a yanzu in fanshe baƙin ciki na na watannin bayan da ta ƙunsa min. Dan na daɗe ina tunanin wani hukunci zan mata, wanda ba za ta taɓa mancewa da ni ba. In na yi tunanin wannan hanyar sai in ga kamar ni zan ƙwaru, saboda ina ga bata cika mace ba, ba ta tare da wata mamora. Amma yau idanuwana sun gano min zahir, don haka ka jira ni kawai in gama hukunci, kai kuma sai ka shaida.
Ya sa kai cikin ɗakin yana zuba murmushin nan nasa mai wuyar fassara. Shigarsa ya daidai da fitowar Mufida, duk da zuciyarta na raya mata ta koma bayan, amma sai ta dake ta ƙarasa fitowa don ta ɗauko hijabinta. Ya kalle ta sama da ƙasa sannan ya saki wani mugun murmushin nan nasa. Kawai sai ya juya ya datse ƙofar. Mufida ta zaro ido cike da mamakinsa. Ko kallonta bai ƙara yi ba, ya nufi durowar side ya buɗe wata sharɓeɓiyar wuƙa ya ciro, tana ta ƙyalli. Ya miƙe ya ƙarasa inda Mufida ke tsaye a daskare ya ɗora wuƙar a wuyanta. Ta daddage za ta kurma ihu, ya ɗora hannu a bakin shi ya ce, "Shh, ki natsu kawai ki ban kanki cikin sauƙi. Domin ba mai ƙwatar ki a halin yanzu sai yadda ni da ke." Kaina kuma, dama kana yankan kai ne? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi iyayena za su shiga wani hali in suka rasa ni. Da ni suka dogara, na roƙe ka kada ka kashe ni. Amir ya saki murmushin nan nasa ya ci gaba da magana yana faɗin, Kauce ma umarni na na daidai da ki rasa rayuwarki ne, kuma in na kashe ki na kashe banza. Dan kin san faɗin ƙasar nan ba wanda bai san Alhaji Umar Mala'u ba wurin tarin dukiya. Iyayen naki matsiyata ne, ba iya shari'a da ni za su yi ba. Sannan talaka da shi da banza ɗaya suke kenan. Kin ga iyayenki na ciki, kuma ko ina yankan kai kanki ya mun ƙanƙanta. Tuni zuciyar Mufida ya fara tafarfasa, tsoro ya yi ƙaura daga zuciyarta, jin yadda yake zagin iyayenta. Dan Mufida kan iya haƙuri da komi, amma banda ka taɓa mata iyaye. Ta kalle shi cikin dakiya da jarumta kallo irin na tsana ta ce, Na ji duk abin da za ka yi min, ka tsaya a kaina banda iyayena. Dan zan iya ɗaukar komai banda a ci mutuncin iyayena. Ba wani shege da ina raye zai ci mutuncinsa in haƙura wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare. Sannan ko da ba mu da komai mun gode Allah tunda muna da wadatar zuci. Sannan in ka kashe ni kai za ka dawwama a duniyar ne? To, ka kashe ni ina jira, na tabbatar Allah ba zai bar ka ba kai ma, ta faɗa cikin ƙaraji tana wani zara idanu. Amir ya fashe da wata muguwar dariya ya ce, A'a, a'a, ba zan kashe ki cikin sauƙi haka ba, har sai na samu abin da nake so, shine zan fanshe baƙin cikin da kika ƙunsa min watannin baya. Wannan shine hukuncin da nace zan maki mai lasisi. Ya jefa wuƙar a gefen gado ya fisgo ta da ƙarfi, tana turjewa da iya ƙarfin da Allah ya bata. Cire hannu ya kifa mata wasu mari biyu tagwayen juna, ta ga wasu taurari mabambanta launuka ta ƙwala ihu mai razanarwa, ya ƙara fashewa da dariya. Nan da nan jikin Mufida ya fara ɓari ta shiga roƙonsa gafara. Ya ƙara damƙo ta ya yaga ɗan doguwar rigar da take taƙama da shi na atamfar jaba, ya wurga ta a gado. Cikin zafin nama ta miƙe ta sumbaci wuƙar da ya yar gefen gado. Ta riƙe tana ja da baya, har ta ƙara hayewa ƙarshen gadon da kanta. Ya ci gaba da nufo ta yana dariya. Cikin ƙaraji ta ce, wallahi kar ka zo inda nake zan kashe ka. Ya ci gaba da isa gare ta yana murmushin mugunta ya nufe ta gadan-gadan. Ba alamar tsoro ya finciko ta suka fara kokawa. Wasu marin ya ƙara kifa mata don a ganinsa ba za ta iya masa komi ba. Sa'ilin wani ƙarfi ya ƙara kawo mata ziyarar bazata. Ta ƙwace kanta ta ƙara ɗaukar wuƙar ta rintsa ido gam ta ce, na rantse da Allah zan kashe ka matuƙar baka ƙyale ni ba. Wallahi zan caka maka. Ina idanun Amir sun rufe. Burinsa shi dai muradin ransa ya biya. Sannan tunaninsa ya gama gaya masa ba za ta iya aikata abin da ta faɗa ba. Ko kuma idanuwansa ne ya rufe, shaiɗan na ƙara ingiza shi da ƙawata masa surar ta oho. Ya ƙara nufar ta karo na uku. Kai hannun shi jikinta ya yi daidai da rintsa idon da ta ƙara yi ta kwarma ihu gami da ɗaga wuƙar sama ta lima masa wuƙar iya ƙarfinta ba tare da ta san inda ta lima masa ba. Amir ya fasa wani razanannen ƙara, jin ƙaran nashi ya sa ta buɗe idanuwanta. Ganin Amir ya dafa gefen ƙirjin shi jini na malalowa ta wurin ya sa ta yi jifa da wuƙar ƙasa, jikinta ya hau rawa kar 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 kamar mazani. Wurgi da wuƙar da ta yi daidai da bugo ƙofar da Fa'uz ya yi da iya ƙarfin shi ya shigo a gigice. Dan ihun ɗan uwan shi ya tabbatar masa ba na daɗi ba ne. Dan da farko da yake jin nata ihun har dariyar mugunta yake yi, amma da ya ji na ɗan uwan shi ya sa ya zo kawo ɗauki. A rikice ya kan Amir yana ƙwala masa kira. Amir gami da girgiza shi amma ina bai san yana yi ba. Can idanuwan shi ne suka fara ƙaƙƙafewa. Cikin sauri Fa'ud ya saki Amir ya kurma ihu yayi kan Mufida da ruɗewa ya hana ta sanin abin yi, yadda ta firgice ta ga shi ma kanta yayo kamar tsohon zaki. Ya sa ta ƙara ɗaukar wuƙar tana faɗin, wallahi kai ma in ka zo zan kashe ka, kar ka zo na ce maka. Ke me yasa ba za ku ƙyale ni ba?
Me na tsare maku don Allah? Wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Na ce kar ka zo kusa da ni. Ta ƙara faɗi a rikice tana rusa kuka. Amma ina, tsabar ɓacin rai ya hana Fa'ul sauraron abin da take faɗi. Burinsa ɗaukar fansa, yana ƙarasa gare ta ya ɗaga hannu ya watsa mata wani gigitaccen mari. Ji kake tas, sannan ya cakumi wuyan rigarta yana jijjiga ta. Ba shiri rigar ta ƙara darewa gida biyu. Mufida ta ƙara gigicewa. Ta kuma rintsa ido ta ɗaga wuƙar shi ma ta lima masa da ƙarfin tsiya ba tare da ta san inda ta caka masa ba. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.